Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Fina 'yar ƙauye, kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da gaske Marwan ya riƙe wuta, yayin da Nafisa ta ja kanta don yanzu har tsoron shi take, amma da ke ta ɗaura ɗamarar jure duk wani abu da mijinta ya zo mata da shi, san bata nuna mai komai ba. Yau Halima da Safiya da Saudat suna gidan Nafisa. Bayan sun ci sun sha suna maganar biki. Nafisa ta ce, "Gaskiya Halima kin yi kyau, jiyan da fatar ki ta yi shar." Saudat ta ce, "Ba dole ta yi kyau ba. Kin san wace ce ta mata gyaran fata?" Nafisa ta ce, "A'a." Saudat ta ce, "Rahmat." Ta ce, "Wace ce wannan?" Ta ce, "A Jos take." Ta ce, "Za ki haɗa ni da ita." Ta ce, "Ok." Safiya ta ce, Ke wani gyaran fata ma kike nema? Kin ganki kuwa?" Halima ta ce, "Ina ganin bata ganin madubi." Nafisa ta ce, "Ai duk inda gyara yake zan so na kasance a gun." Saudat ta ce, "Ta kai miki 'yar hannuna." Halima ta ce, "Ina son Ammar, so ba kaɗan ba sisters." Nafisa ta ce, "To gashi zai zama mallakinki." Ta ce, "Ina godiya gare ki Nafisa, don ke ce silar komai." Ta ce, "Ki gode wa Allah." Ta ce, "Kullum cikin gode mai nake, amma duk da haka ina mika godiya a gare ki." Safiya ta ce, "So dai, so dai." Halima ta rimshi ido tana cewa, "Kai, Ammar yayi, ya iya love. Ni fa gani nake yafi kowa iyawa." Saura ta ce, "Ni haushi nake ji idan kina maganar yafi kowa iyawa." Safiya ta ce, "To ita shine a gabanta, kin ga ko ba za ta taɓa ganin iyawar wani ba. Ni dai yanzu na fara sha'awar soyayya." Nafisa ta ce, Yanzu kuma?" Halima ta buɗe baki ta ce, "Yauwa, tambaye ta dai." Saudat ta ja tsaki ta ce, "Bai ma kamata a dinga maganar love da Safiya ba, don ba ta jerin masu yi." Nafisa ta ce, "Aikan." Sun yi hira sosai suka rabu cikin farin ciki da annashuwa. Yau sauran kwana 2 bikin Ammar, Halima da Zainab da Aliyunta, wato jibi Juma'a ɗaurin aure. Tun yau Nafisa ta tare gidan Momi, don Momi ta ce sai an ɗaura auren Nafisa za ta koma gidanta. San Marwan bai so haka ba, misalin ƙarfe 4 su Nafisa suke ta shirin zuwa walima. Sadiq ne ya saka ta a gaba, wai zai fita, har Momi na mishi tsiya, wai yau ya ga mamansa zai tafi ya bar ta ko? Ya ce, "Ba zan bar ki ba Momi, zan dawo." Kowa a gun san da yi dariya tare da mamakin wayon yaron. Ba ƙaramin cika aka yi ba wajen walimar, to jama'a ne na mutum biyu, Halima da Zainab. Dan Ammar ya ce ma Halima su haɗa komai da Zainab. Ba ko musu ta yarda, ana cikin gabatar da walimar ne tsabagen taron ya tafi da imanin Nafisa, bata sani ba har Sadiq ya bar hannunta, yayi wani gun bata sani ba. Sanda aka kusan tashi ta ankare Sadiq baya kusa da ita, nan ta fara neman sa, bata gan shi ba. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba da ta tabbatar baya cikin wajen. Ta fito farfajiyan wajen, amma bata gan shi ba. Kiran Marwan ta shiga yi, kamar ya san ba lafiya, kiran shi ya danna nata. Cikin sauri ta ɗaga, tana gaya mai wallahi Sadiq ya ɓata, bata gan shi ba. Cikin tsawa ya katse ta da cewa, "What?" Rufe bakinta ta yi cikin tsoro, kamar tana gaban shi. Kashe wayan ta yi, Saudat da Safiya ne suka fito suna cewa, "Lafiya Nafisa, mun ga kin fito a burkice." Ta fashe da kuka ta ce, "Sadiq ne, Sadiq ban gan shi ba." A tare suka ce, "Mene?" Za ta yi magana Marwan ya shigo da motarsa. Ko cikakken fakin bai yi ba, cikin sauri ya fito shi da Ammar da Aminu. Ya ce mata, "Ban ji me kika ce ba." Cikin tsoro ta ce, "Wallahi ban gan shi ba." Ya ce, "Shiwa?" Da sauri Aminu ya girgiza mata kai, alaman kar ta yi magana. Amma ina, tsawar da Marwan ya daka mata shi yasa ta ce, "Sadiq." Pau! Ya falle ta da wani gigitaccen mari. Kowa abun ya ji marin tare da tsoron Marwan. Cikin zafi ya ce, "Wallahi sai kin fito min da ɗana." Da sauri ni Aisha na makale gefe ne jikin motar Nafisa, don na san idan Marwan ya kallo ni, ni ma zai camke. Ya ce na fito mai da ɗansa, don ya sha ganina ina bin shi a baya. Domin ɗauko muku rahoto ko masu sauraro. Cikin cewa ta ce, "Wallahi ban gan shi ba." Takaici kamar ya kashe shi, ya ƙara falle ta da mari ya ce, "In ban da ke ‘yar iska ce marar hankali, za ki bar min yaro?" Bai ƙarasa zancen ba ya shige hall ɗin, shi da su Ammar. Ai fanan suka nemi Sadiq amma ko ƙeyarsa ba su gani ba. Hankalin Marwan ya yi mugun tashi. Zancen batan Sadiq fa kowa ya ji, haka suka dawo gida hankali tashi, walima bata yi daɗi ba. Yanda abin ya kasance kuwa.
Maryam ce da sabuwar ƙawarta Aisha, Anisa, su ma sun je walimar don ta samu labari. Aiko tun da ta ga Sadiq ta ji hankalinta ya tashi, ta ce ma Anisa, "Mai zai hana mu ɗauke Sadiq? Idan mun ɗauke shi, na san ta haka ne Marwan zai zo gare ni." Anisa ta ce, "Tabbas ko ƙwaƙwalwarki na ja, amma ya za mu yi mu ɗauke shi?" Ta ce, "Ai shi ne fa." Can suna kallo Sadiq ya zame daga gun Nafisa, yana son ɗaukar wani abun wasansa da ya faɗi, iska na jan abin, shi kuma yana bin sa har ya zo gare su. Cikin kulawa Maryam ta ɗauke abin tana cewa, "Nawa ne, ba naka ba." Ya ce, "Allah anti, nawa ne." Ta ce, "Idan kana so na baka kayanka, sai ka bi ni gun dadinka. Sai ka bi ni gun dadinka a waje." To mu je gun shi, ai shi ya siya min." Haka ko suka fice da shi a hannunsu har suka yi nasarar shiga motarsu da shi. Can wani sweet hotel suka yi da shi har ɗakin da suke ciki. Sadiq ya ce, "Anti, ina daɗin nawa?" Ta ce, "Zai zo kaji?" Ta ce, ya ce, "To, momi fa?" Ta ce, "Da ita zai zo." Shiru ya yi yana wasa da abin wasansa. Maryam ta kalli Anisa ta ce, "Ya za mu yi yanzu?" Ta ce, "Bari zaki." Ta ce, "Bari zaki bayan isha sai ki kira shi." Har Magrib Marwan ba su ga Sadiq ba, duk hankalinsu ya tashi, babu inda ba su kai rahoto ba. Momi da Daɗi ko in kun ga yanda hankalinsu ya tashi, wallahi sai kun tausaya musu, ba ƙaramin tashin hankali suke ciki ba. Nafisa da Zainab sai kuka suke, ciki ko har da Halima, Saudat da Safiya, don ma Halima na gidan yayarta. Motsi kaɗan Nafisa ta yi, in dai Marwan na kusa da ita, to ko sai ya gaura mata mari, idan kuma a nesa da shi take, to harara ce zai zabga mata. Misalin ƙarfe 9 saura minti 10 wayan shi ya ƙara, da ke wayan na gefen Momi, ita ce ta miƙa mai ya karɓa. Duk da yana cikin tashin hankali, hakan bai sa ya kasa gane muryar Maryam ba. Ta ce, "Ka zo Sweet Hotel ka karɓi ɗana Sadiq a ɗaki mai namba 13, amma ka sani ban ce ka zo min da kowa ba." Tana gama faɗar haka ta kashe wayan. Cikin hanzari ya tashi yana cewa, "Wallahi ba abin da zai hana ni cin uban yarinyar nan." Momi ta ce, "Wace ce?" Ya ce, "Ke dai bari sai na dawo." Ya fice. Ba tare da ya ji cewarta ba. Nafisa ce ta fashe da kuka ta ce, "Don Allah Momi ki bashi haƙuri, wallahi ban sanya aka yi ba." Shiru ta mata. Don tana tunanin ba da ita yake ba, da wata ce. Amma tana jin zafin Nafisa sosai, don gani take shashancin banza ne ya mata yawa da har ta sarwantar mata da jika. Tuƙe kawai Marwan yake, zuciyar shi na mishi zafi, faɗi yake, yau sai yawa Maryam dukan mutuwa. Daga yanayin fakin ɗin da ya yi, za ka gane ba ƙalau ba. Direct inda ɗakunan suke ya nufa. Har ya ci karo da ɗakin nasu, ya buɗe ya shiga, kan shi tsaye. Da Sadiq ya fara cin karo yana bacci akan kujera hankalin shi kwance. Ga kuma Maryam da ƙawarta Anisa. Su ma suna kan kujera suna kallo. Da ganinsa da tashi tana bankaro ƙirji ta ce, "Za ka iya ɗaukar shi, amma ka sani, sai ka yi min alƙawarin za ka maida ni gidanka." A hankali ya kinkimi ɗansa, ya sa shi aka faɗa ya fita. Rashin sani na Maryam ya sa ta bin Marwan. Motarsa ya buɗe ya saka Sadiq a ciki, da ke motar a waje ya yi fakin ɗinta. Sanda ya rufe motar ya juyo da kallon sabon Maryam. Cikin zafin rai ya kaure ta da mari huɗu a jere, wanda ya gigita ta. Ya kwashe ta, ji kake kas da alama wani barin jikinta ne ya karye. Ta saki wata firgitacciyar ƙara, ina Imran bai ma san tana yi ba, ya dinga dukanta yana bol da ita, tuni ta sume. Da ƙyar wasu maza suka samu suka shawo kan Marwan da cewa, "Haba dan Allah malam, in ba so kake ka kashe ta ba, ai ya ci a ce ka bar ta tunda ka sumar da ita." Bai ce musu komai ba ya shige motarsa ya yi gaba abinsa. Anisa ko ɗaura hannu ta yi aka ta ƙwanzama ihu don ganin irin dukan da Marwan ya yi wa Maryam. Su Momi ko sai ganin Marwan suka yi da Sadiq. Cikin farin ciki kowannensu so yake ɗauki Sadiq. Suna tambayar shi a ina ya gan shi, nan ya ba su labarin komai. Momi ta ce, "Wallahi da zan ganta sai na ƙarasa jikarta." Nan dai bakin ciki ya koma farin ciki, sai a sannan Aminu ya tafi gidansa. Duk da hankula sun kwanta, amma san Marwan ya ƙi daina jin haushin Nafisa. A haka aka ɗaura auren Ammar da Halima da kuma Zainab da Aliyu a cikin layin su Marwan suke. A nan aka kai Halima. Dama tun da aka fara gini, tun da aka fara maganin bikin, daɗin su ya sai wani gida a nan Zurat ɗin. Don haka Ammar ya zaɓi zama a nan. Ko kaɗan gidan baya buƙatan gyara don dama sabo ne, sai abin da ba za a rasa ba. Zainab tudun wada aka kai ta gidanta mai kyau da tsari. Sai in ce a sha soyayya lafiya. Marwan ne ya shigo falon Momi yana cewa, Bata shirya bane har yanzu? Momi ta ce ga ta nan, ka bi ta a hankali. Na lura tunda abin nan ya faru kake wani share ta. Please ka yi haƙuri. Ai ta ce za ta dinga kula. Ya murmushi ya ce komai ya wuce, amma ki ƙara ja mata kunne don wallahi. Sai kuma ya shiru ya fita. Daidai nan Nafisa ta fito. Momi ta mata nasiha akan ta dinga kula. Ta ce to. Nan ta dinga sa mata albarka, ta fita, yana cikin mota yana waya, ta shiga. A sannan ya katse wayan, ya ɗan kalle ta. Ya ɗan kalle ta kaɗan, ita ma shi take kallo. Ya tada motar suka tafi daga gidan. Har suka kai gidan nasu ba mai magana, ya shige yayi wankansa ya kwanta. Nafisa ko bayan kimtsa gidan ta sake wankanta ita ma. Da ke tana fashin sallah ba ta sa shegun kaya sosai ba, ta nufi ɗakinsa. Yana kwance da laptop a gabansa, da alama wani bincike yake, amma da bacci a idonsa. Zuwa ta yi ta ɗauki laptop ɗin. Ta kashe ta sa a gefe, ya bi ta da kallo, bai ce mata komai bai gyara kwanciyar shi. Ta ko shige jikin shi, a hankali ta kai bakinta cikin nasa tana kissing ɗinsa. Ƙanƙame ta yayi, ta ce ka yafe min maidi, wallahi ba zan ƙara sakaci da komai naka ba, bare ma yaronka. Ya ce kin tabbata? Ta ce eh. Ya ce to shi ma. Ya ce to shi kenan, ba ni labari. Ta ce labarin dai shi ne, ba ƙaramin takura na shiga ba da ka share ni. Ina son ka mijina, don Allah kar ka min irin wannan horon. Ya ce Fina, ta ce na'am. Ya ce wallahi idan haka ta ƙara kasancewa, na rantse miki abin da zan miki sai ya fi haka. Ta ce ba zan ƙara ba. Ya ce kin makanki gata. Cikin ta ya fara shafawa. Ta ce ba na son fushinka. Ya ce idan kin kiyaye ba za ki ƙara ganin fushina ba. Ta ce zan kiyaye. Ya fara kissing ɗinta yana cewa yaushe cikin nan zai fito ne. Ta waro ido. Abin ya burge shi, ya ƙara ƙanƙame ta. Ta ce ba ni fara ciki mai dai, don yanzu haka ma ina fashin sallah. Da sauri ya tsaya, da ciro breast ɗinta da yake, ya kalle ta ya ce, please Fina da gaske? Ta ce Allah, ya marairaice mata ya ce, to yanzu ya zan yi? Shafa fuskarsa ta hauyi tana cewa za ka samu gamsuwa mai dai ba tare da ka kusance ni ba. Ya ce to ya abun yake? Nan ta ja shi jikinta sosai. Ina shirin kutsawa ciki sosai domin in kwaso muku labari masu sauraro. Kawai sai na ga Fina ta kashe wuta. Na ce to ai shi kenan. Bayan sati 2, Nafisa ce a bedroom ɗinta tana shafe-shafe da kwalliya ta yi kyau sosai ba kaɗan ba. Jan atamfa ce ta saka mai haɗe da ratsin baki-baki, riga ce da skirt. Bayan ta gama ta ɗauki gyalenta haɗe da jaka ta saka da takalmi. Tana ƙoƙarin fita Marwan ya shigo, tsayawa kallon ta yayi, ita ko ta hauyi mai fari da ido. Rungumar ta yayi suna shakar ƙamshin juna ya ce kin yi kyau sosai Fina, I love you. Ta ce me too. Ya marairaice ya ce please ki ɗan san min kan mu fita. Ta watsa mai wani kallo tare da turo baki kamar za ta yi kuka ta ce kwana kai mai dai kana yi fa. Ya ƙara langwaɓe mata kai ya ce to in mun dawo zaki ba? Da sauri ta ce eh zan baka. Ya ce har sai na gaji? Har sai na gaji? Ta ce eh. Zai ƙara magana ta je hannunsa. Haka ya dinga binta har suka kai mota. Ya tada motar sai ƙauye. A motar ne ya ce Mummy ta bayar da tsaraba yana boot. Cikin murna ta ce Allah ya saka. Sun isa ƙauye da wuri, gidan hajiyan mai gari suka fara zuwa. Ta yi ko murna da zuwansu, tana sa musu albarka. Marwan ya yi gun ɗan uwansa Adamu bayan sun ci abinci sun ɗan jima. Hajiya ta ce, sati za ku yi ko? Marwan ya ce yau za mu koma. Da saurin Nafisa ta kalle shi ya ko watsa mata kallon da ta kasa gane. Ya ko watsa mata kallon da ta kasa magana. Sai sun kai da kai da ta yi. Hajiya ta ce me yasa? Ya ce yana da aiki ne. Ta ce don Allah. To Allah ya taimaka, ya ƙara basira da fahimta. Suka ce amin. Ya ce daga gidan Sufina za mu wuce. Hajiya ta ce to bari na baku daddawar mominku. Nan suka je gidan su Nafisa, su Baba Lare sun yi murna da zuwanta, musamman babanta da amaryar shi Maryama. Marwan ya fita waje don jiran Nafisa. Nafisa ko sai bin gidan take da kallo don ganin shi yayi kyau an gyara shi ba ɗan kaɗan ba. Ta kasa haƙuri ta ce da babanta, wa ya gyara musu gidan? Baba ya kalle ta da mamaki ya ce, mijinki Marwan mana, kar dai baki sani ba. Ta ce wallahi ban sani ba baba, don bai faɗa min ba. Baba ya yi mamaki. Ya ce, har ko ya ba ɗan uwanki jari shi da lantana, baki ga yadda Ismail ya kintsu ba. Nafisa ta riƙe afa ta ce, duk ban sani ba. Ya ce ai kullum cikin yi mai addu'a nake, Allah ya saka mai. Sun sha hira kaɗan, Marwan ya kira ta a waya ya ce ta fito su tafi.
Aiko baba na ji ya ce ta tashi ya raka ta, ba don taso ba ta yi sallama da kowa suka fito waje. Yana mota yana danna waya, da ganin baba ya fito da sauri ya miƙa mishi hannu. Da ganin baba ya fito da sauri yana mishi sannu da fitowa, cikin jin daɗi baba ya musu addu'a sosai suka tafi. A mota Nafisa sai turo baki take, irin bata so komawa yau ba. Marwan yana kallon ta ya ce a zuciyarsa, kiyaye kiya gama, a yanzu dai kam ba zan iya barin ki kwana a ko ina ba. A haka suka dawo gida, ya lallaba abinsa, tuni ta warware, har tana mai godiyar gyara musu gida da yayi. To masu sauraro, mun fara gangarawa dai a cikin wannan labari namu. Kuma a nan nake son dakatawa, sai a kashi na gaba in Allah ya kai mu za mu ɗaura a inda muka tsaya. Fatan alkhairi a gare ku a duk inda kuke. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.